Jama'a, assalamu alaikum. A yau za ku saurari kaɗan daga fassarar jawabin shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, jawabin da ya tayar da ƙura a ƙasashen Afirka a wannan satin. Inda wasu suka fito suke cewa ai shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore Turawa ne suka turo shi domin ya yaƙi addinin Musulunci. To a yau dai na kawo muku cikakkiyar fassarar dalilin da ya sa Ibrahim Traore ya yi waɗannan maganganu. Kuma za ku ji cikakkiyar fassara, ingantacciyar fassara na wannan jawabin. Ku da kanku za ku yi alƙalancin cewa Ibrahim Traore gaskiya yake faɗa ko sharri ne wasu mutane suke so su mishi a cikin ƙasashen Afirka, duba da cewa an ga irin salon mulkin shi ba irin mulkin da Turawa ke so ba ne. Labarin dai ya samo asali ne bayan wani bincike da aka gudanar a ƙasar Burkina Faso, inda aka gano da cewa an fita da sama da matasa guda 800 aka kai su ƙasar Saudiyya domin su karanci wasu karatu, ko mu ce su karanci wani irin karatu wanda za a iya cewa karatu ne wanda ake sa musu wata irin aƙida. A cikin jawabin da Kaftin Ibrahim Traore ya yi a yayin wani taro a shekaran jiya, Kaftin Ibrahim Traore ya ce shi ba zai yarda ba sai ya dawo da 'yan ƙasar shi. Idan har ana so a koya musu wani karatu ne, ai suna da malamai a ƙasar Burkina Faso. A ɗauki malaman da suka yi nisa cikin karatu mana, a je a ƙara musu koyar da karatu, sannan su dawo su ci gaba da koyar da al'ummar ƙasar Burkina Faso. Amma sai aka ɗauki matasa daban wanda ba su san abin da ake nihi ba, ake neman a sa musu wata aƙida kuma su dawo cikin ƙasar Burkina Faso suna raba wannan aƙida. Bayan wannan jawabin ne fa mutane suka yi ca kan Ibrahim Traore cewa wai an turo shi ne domin ya yaƙi addinin Musulunci. To a yau dai za mu sa muku cikakkiyar fassarar da aka yi dangane da jawabin Kaftin Ibrahim Traore wanda ya yi a kan wannan al'amarin, kamar yadda kuka ji a farkon wannan bidiyon. Amma kafin nan, kada ku manta ku danna subscribe kuma ku faɗa mana ra'ayinku bayan kun saurari wannan jawabin na Kaftin Ibrahim Traore. Shin a cikin jawabin nashi akwai wani kuskure wanda haƙi za a iya zargin shi cewa Ibrahim Traore an turo shi ne domin ya yaƙi addinin Musulunci? Ku da kanku za ku yi alƙalanci bayan kuma sauraron fassarar ta Hausa. Za ni saka muku cikakken jawabi ga masu jin Faransanci, su ma su saurari abin da Ibrahim Traore ya tattauna a cikin wannan tattaunawa da ya yi da 'yan ƙasar tashi a ranar shekaran jiya. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakkiyar fassarar ta Hausa, sannan daga baya kuma ku saurari cikakken jawabin na Faransai wanda ya gudanar. A sha saurare lafiya. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.
Dukkaninmu halittun Allah ne. Idan kana tunanin kai ma abocin addini ne na ƙwarai, to wajibinka ka so sauran halittun Allah, domin ba za ka iya ba da rayuwa ga kowa ba. Sannan ba za ka iya halittar ɗan adam ba. Allah ne ya halicce mu duka baki ɗaya. Ba za ka iya halittar ɗan adam ba, amma kuma kana so ka kashe wani kawai saboda ya ƙi bin tsarin rayuwarka? Amma ya kamata ka tambayi kanka, shin mu la'anannu ne? Amma idan ka duba tarihin addinin Kiristiyaniti, galibin mutanen da suke nahiyar Turai Kiristoci ne. Amma duk da haka, shekarar 2026 ka taɓa jin cewa wani Kirista ya kashe ɗan uwan Kirista? Dalilin saɓani a ƙasashen yammaci ya kashe ɗan uwan Kirista saboda addini, shin kun taɓa jin haka a wani waje? Ka je ka ƙasar Saudi Arabiya, wanda nan ne ake ganin a matsayin tushen musulunci. Yau a ƙasar Saudi Arabiya, shin mutane suna kashe kansu ko wani ya kashe wani saboda musulunci? Amma me yasa mu a ƙasashen baƙaƙen mutane ko da yaushe ɗan uwa yana shirin kashe ɗan uwansa saboda addini, saboda ƙiyayya? Sai wannan yanayi ne mai matuƙar ƙamari. Me yasa ko da yaushe kuke shirye domin ka kashe ɗan uwanka, alhali baka da damar raya shi? Alhali kun sani sarai cewa Allah ya haramta kisa. Musulman ƙwarai ko sauro ne ya cije shi baya ba da damar a kashe shi. Kama shi yake ya cire ɗaya daga cikin fuka-fukinsa. Saboda haka ya ce, to ku tsagaita haka, ku daina shi. A maimakon ka cika kanka da wannan abin, sai ya ce kana yaƙi da addinin musulunci. Shin haka musuluncin naka yake? Ko kuma a ce kana yaƙi domin ƙalubalantar musulunci? Addini ya kafu ne akan zaman lafiya. Ya kamata ku taƙaita tsatsauran ra'ayinku na addini. Don ba ku tsagaita tsatsauran ra'ayinku ba, to a nan ne rigimar za ta fara. Wanda hakan shi yake haifar da tsatsauran ra'ayi kuma shi yake haifar da ta'addanci. Shikenan duk wanda ya ƙi aminta sai a kashe shi. Shin saboda me yasa? Dan Allah ku ɗauke shi da sauƙi. Ko ka yadda ko kar ka yadda, akwai waɗanda ba sa cin hakan kamar haka.
Shi yasa duk abin da ka so ka yi don daƙile hakan, sai su ce a'a. Sai su ce hakan kana yi ne saboda mummunan mafita, kawai saboda mummunan mafita ko don son musgunawa. Shin me za ku ce akan haka? Saboda gaskiya ne kawai saboda an bar harkar da'awa a hannun waɗanda ba su cancanta ba? Lallai zai ci gaba. Idan mutane suka ci gaba da haka, to zai ci gaba da tafiya. Za mu dakatar da shi daga wa'azi duk wanda ya ci gaba da yin hakan kara zube. Saboda haka zan kuma cewa ina taya farin ciki ga dukkanin limamai waɗanda.